Hausawa suka ce duk wanda ya gyara ya sani, kuma duk wanda ya bata ya sani. A kwanan ne muka ci karo da wani sauti da ake yadawa a kafan sadarwa, a inda ɗaya daga cikin fastoci wanda suke zaune a yankunan arewa suka yi dogon tattaunawa da wasu ɓangare na 'yan bindiga, a inda suka fafata da kuma maida wa juna maganganu masu zafi. A inda ɗaya daga cikin 'yan bindigan ya tattauna da fasto ɗin, ya bayyana cewa su 'yan garkuwa da mutane ne, a inda fasto ɗin ya mai masa martanin cewa shi ya fi ƙarfinsu. Wanda a cikin tattaunawan ɗan bindigan ya bayyana wasu maganganu wanda yake cike da abin mamaki, wanda daga ƙarshe dai za mu sa muku wannan maganganun domin ku ji wa kunnanku. Akwai matuƙar jan hankali da ban mamaki cikin kalaman nasa, a inda ya bayyana kan cewa wannan ta'addanci da suke, kuɗaɗen da suke tara kwata-kwata ba sa musu albarka. Sannan kuma ya faɗi dalilin da ya sa kuɗaɗen ba sa albarka kamar yadda za ku ji.
Kana ji na?
Salamu alaikum.
Eh, Yawa, shi alhajin ma kai haƙuri.
Ina ji ranka. Kana ji ranka daɗe.
Ka san rai, rai fa Allah ya yi rai fa.
Kana ji ranka daɗe.
Ina jin ka.
Wallahi ne ba zan kashe su. Ni tun da nake ina harkar nan na rubu da in shiga mota. Na ta sama shekara 30 da wani abu.
Amma baran tambaye, kuɗin da ka samu yanzu ba su kai miliyan 100 ba, kuɗin da ka tara ka samu a wannan sana'an ka samu kuɗi.
A yanzu ka ba tun da mu ba tarawa muke, tun da muna tura gwamnati yana kawo mana abubuwa da dama da komai da komai, ai ba su taruwa ko.
Gwamnati kuma?
Eh, to kuma kuɗin haram yana taruwa ne, ka gani.
Eh, to ai sai ka haƙuri ka je ka ko ka samu wani sana'a ka fara yi.
Kuma kana ji ranka daɗe. Mutanen na wallahi na ya so sasanci da Alhaji Lawal ɗin nan. Gonakinsa suna nan ba sabon hanya.
Eh, duk ya haka ne, ya gaya mu, ya ce gonakin suna sabon hanya.
To ashe da na sasanci da bawan Allah nan dukan ta zan ba su ta rayuwar su, duk wanda ya kawo man target ɗin to wallahi zan iya kabar da shi ko in ba ku shi. Zan iya ba shi haɗin kai in tare mai. To ya suka nuna min su ma ai sun fi ni, suna da jami'ai, suna da yayan gwamnati. Na ce to ba gome, ni ina nan da su, kuma yara na tura yara na, kana ji?
Eh.
Yanzu ka na tura yara na guda biyu, an nuna musu gidajen su ce da Alhaji Ibrahim Sarkin Juji.
A'a, ka san dai.
Amma su, kana ji?
Eh.
Su wannan na tura yara da suka zo suka gansu. Na tura su can tsallake mata, yaran na da suke tsallake yamma su za su zo ma aikin nan.
Za su zo har gidansu?
Eh, su za su zo gidan shi, ba a nan riga ta ba ne, suna da masallaci gabar da gidansu ba.
To ai za su shiga cikin jama'a ne su abin nan nashi.
Wasu ɗauko man su?
Eh.
To ranka daɗe, mu ina ne ba mu shiga, ranka daɗe.
To ita wannan matan fa?
Ita matan nan na zo ma in yi magana da ita, ni ɗaga mata gaba kawai zan iya rabuwa da ita, amma su Alhaji Lawal ɗin nan.
Eh, ni ina so, kana ji na? Ni ina roƙon ka da ita wannan matan da alhajin, da Allah ka haƙuri ka ba su.
Kana ji ranka daɗe?
Don Allah ka haƙuri ka ba su.
To Alhaji Ibrahim fa, Sarkin Juji.
Shi Alhaji Ibrahim ai na gan shi, ai bai da komai fa.
Eh?
Bai da komai, bai da kuɗi, na gan shi ai.
Ranka daɗe, wanda ke yana jan wata mota mai ruwan toka mai tsada ta sa sama miliyan 40, a ce bai da komai, ranka daɗe. Mutane, kana ji ranka daɗe?
Yanzu miliyan 40 ana miliyan 40 a Najeriya kuɗi ne?
Kana ji? Kana ji?
Ina jin ka.
Ai wai a mota ba kaɗai wanda ke takawa, bare gidan shi, bare kadaran shi. Wannan Alhaji Lawal shi kaɗai yana noma masara buhu 2,000 fa.
Hai. Don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ranka daɗe, na niyan mutanen nan yi sasanci da su in rabu da su.
Ko da
A yanzu haka in na tura yara na da suke tsallake mu suka ɗauke su, wallahi za su iya shekara a hannun su. Allah ranka daɗe.
Ni da ce ni da ce na ganka ma fuska da fuska ne, ka zo Kaduna ka same ni ma. Mu yi magana.
Ai kana ji? Ka gani na ga mutum fuska da fuska gaskiya, to a hannuna yake gaskiya, a hannun yara na.
A'a, Ani ba za ka yi ka kama ni ba. A ni ba za ka yi ka kama ni ba.
Ai ne ban yi fata in kama kama ranka daɗe.
Yawwa, dan A ina.
Kamun irin ku kamun ku gaskiya. Irin ko ni zubin in mun zo tunkarin ku, ai ku ga ba kamun ku muke, ai dai ku ga kila mu kama yaran ku ko mu harbe.
Ai ko ni ai ko ai ko ni yara na ba za ka yi kama su.
Matsala ba zan iya ba ma. To ranka daɗe, ni na rabu da
Kaga ni ni abin da nake takama da shi yafi abin da kike takama da shi.
To ranka daɗe, Allah ya baka sa'a kamar yadda Allah ya bani sa'a ko.
Amma ni roƙonka nake yi, kai tunanin gobe kiyama. Kai tunani.
Wallahi ranka daɗe, wannan abu din na san da haka kuma mun sani ai ana.
Eh, kai tunani ka bar wannan.
Kuma mu matan da Fulani ne ranka daɗe, ni ba zan fare ne kuma ai muna sallah mun san da haka ko.
Ka san Bambara?
Hmm?
Ka san Bambara?
Wani Bambara?
Bambara na Mali, ka san su?
Na Mali?
Mm.
Ai mutane mu ranka daɗe.
Fulani ne ai ko?
To ai na Mali.
Bambara ba, baka ji ana ce Bambara ba?
Na gane, mun san maganar nan har a waya ana turo su ma mun da muke tura kanmu.
Yawwa, to kai haƙuri, ka ji ko? Kai haƙuri.
Kana ji ranka daɗe. Abin da nake so da kai, kaga dai kai babba a Najeriya, kila ma kai babba ne ko?
Ni pastor ne, ni mai wa'azi ne.
Yawwa, dama matan nan yarinyar nan ta ce ma ai kai fasto ne.
Eh, ni pastor ne.
Kuma iya na duba halarci wannan yaren ku da na kira matan nan ko?
Da yare ko?
Ba an ce ran da na kira ta ta faɗi ta kwanta ba.
Gaskiya. Ka ji ko? Kai haƙuri.
Kana ji ranka daɗe. Abin da nake so da kai, kaga dai kai babba a Najeriya, kila ma kai babba ne ko?
Ni pastor ne, ni mai wa'azi ne.
Yawwa, dama matan nan yarinyar nan ta ce ma ai kai fasto ne.
Eh, ni pastor ne.
Kuma iya na duba halarci wannan yaren ku da na kira matan nan ko?
Da yare ko?
Ba an ce ran da na kira ta ta faɗi ta kwanta ba.
Gaskiya.
To shi ne ni tun daga na kira ta na yi mata niyyar halarci, da ma ban yi niyyar mata abu ba ne tun da na je ta an ce ba ta da miji shi yasa, amma da ce wani abu, amma kana ji ranka daɗe.
Har muka yi har muka Ba ta da lafiya. Ba ta da lafiya ma. Ina jin ka.
Kana ji?
Ina jin ka.
Allah ya ba ta sauƙi, amma Dan Allah abun da nake so in gaya ma.
Amin.
A yanzu haka yanda yaran nan aka nuna ma, aka ɗauko su aka nuna masu wajajen na yara na. A yanzu haka ko don na rabu da Alhaji Lal, yara na ran da wani ya tsallaka ya koma yara na na yayin ma. Zai iya zuwa ya zo a ɗauke su, sai kaga an kira ni an sha ɗauko Alhaji wani da Alhaji wani, sai ka ji na ce to a yi magana kawai tun da akwai lokacin da suka ƙi su ba mu haɗin kai.
Ni
Matsalan kenan ranka daɗe, amma ba don haka da ba a nuna mana gidajensu ba, yara na da ba a nuna masu gidajensu ba, zan iya rabu da mutanen nan. To na ga yara na ba ji suke in suka tsallaka suka koma
Kaga kai komanda ne, kuma komanda in ya ce ku bari za su bari.
Eh, ai abun da za ka duba shi yaro baya ji.
A'a, yana ji mana, kamar soja ne, in babba ya ce ku daina za su daina.
Kana ji?
Ina jin ka.
A yanzu in na ce ma mutanen nan su bari, ɗan wanda suka ba mu target ɗin nan na kira su na masu hukunci. Ran da yaro ya tsallaka ya yara na da suke tsallake ma. Komi dai daɗewa ba zan sai ne baka ga an zo an ɗauko.
Ni masu target ɗin ma ina so duka ba su.
Kuma ban yi kana ji.
Ka san za ka yi wa'azi kuwa? Za ka yi bishara.
Ai kai kana ji.
Za ka yi bishara fa.
Eh, ranka daɗe.
Ina jin ka.
Yanda kai kace kai fasto ne, ai kamar liman musulmai ne ko?
Kai za ka yi ma aikin faston.
Yanda kai fasto ne, ai kamar yanda kake limanci a fasto.
Kana jina? Kana jina, za ka yi aikin fasto.
A yaushe?
A'a, za ka zama Krista, ni nake gaya tunda har mun yi magana tare za ka zama fasto.
To, ranka daɗe,
Sai sa nake so za ka zo ka gani, wata za ka zo ka neme ni. Za ka yi mafarki ma ka gan, kun san shi da Annabi Isa, za ka mafarki ka gan shi, zai zo maka a mafarki.
Allah sarki ranka daɗe, mu muna ba a kazan Allah ranka daɗe. A yanzu haka ranka daɗe. Ni ka bani ma dariya ranka daɗe, kana ji?
Abin dariya ne ko?
To za mu iya cewa ashe dai 'yan bindigar nan sun san abin da suke yi ba daidai ba ne. Kuma al'amura da suke samu na kuɗaɗen haram da kuma kuɗaɗen garkuwa da mutane da kuma kuɗaɗen kisan mutane, dukkanin wannan abubuwan sun san ba sa musu albarka. Domin kuwa suna cikin tashin hankali da rashin natsuwa. Kuma a hakan dai babban abin mamaki shine da ya ja hankalin mutane a wannan tattaunawa, inda ya bayyana cewa akwai kaso da suke ba wa gwamnati. Ma'ana akwai wasu ɓangare na gwamnatoci ko kuma wanda suke aiki da gwamnati da suke da hannu da shuni cikin wannan lamari na garkuwa da mutane. Sanin mu ne dai cewa garkuwa da mutane ya zama ruwan dare a yankin Arewa, a inda ya hana da dama daga cikin al'ummar Arewa noma da kuma zaman yankunansu, a inda mutane da dama suka bar yankunansu. Zuwa yanzu dai mutane suna kamfin na yin hijira, wasu ma sun bar jihohin nasu ba tare da sanin ina 'yan uwansu suke ba. Kasantuwar faruwar na lamari ne, in ba a manta ba, Bello Turji dai ya ba da wani sako a kwanakin baya, ko in ce kwana 3 da suka wuce, a inda gwamnatin Nijar ta yi kirarin ta kara bale, wato Adamu Balero, ɗaya daga cikin na hannun dama na Bello Turji. A inda Bello Turji ya fito ya karyata wannan lamari, a inda ya bayyana cikin bidiyon cewa gashi nan lafiyar shi kalau. Wannan abin ya dagula da mutane da dama lissafi, domin kuwa Bello Turji ya fito cikin izza da nuna buwaya da kuma iko, yayin da ya bayyana cewa suna nan kuma lokacinsu bai yi ba da za a iya kawo ƙarshen su.
Wannan dai fasto ɗin dai, kamar yadda kuma ka sani, akwai jawabai kuma da ya sake yi wanda bai wuce minti 2 ba, wanda shi ma za mu ba ku dama ku saurari irin kalaman da suka yi wa juna tsakanin shi da 'yan bindigan, wanda lamarin ya ba wa mutane mamaki, a yanda fasto ɗin ya ce in sun ga dama su ɗau duk matakin da za su ɗauka a kansa. Ba tare da bata lokaci ba, shi ma za mu samu ku wannan jawabi domin ku je da kunnen ku don ku san halin da yankin ku yake ciki sakamakon hare-haren 'yan bindiga.
Allah.
Ina jin ka.
Kana ji?
Ina jin ka.
Ka gana kana saurare na?
Ina sauraren ka, kidnapper.
Ka ji ni an haɗa ni da su ne, kana ji?
Ina jin ka, kidnapper.
You have 1 minute remaining.
Ko yara na biyu ya nuna masu inda gidan nan yake, kana ji?
Sai sana ce maka na san yaran da suke baka information.
To da aka na tambaye da aka ce ai ba ta da miji, ai na ce to su saurare ni, kuma an nuna mana duk inda take da gonakinsu.
Eh to ai sai sa na ce idan baka manta ba za ka mutu. Na baka kai ma abin nan, ka zaɓa ɗaya, ko ka manta da su ko ka mutu.
Kana ji? Kana ji?
Ina jin ka.
To haka zai yi magana mana.
Ina jin ka.
Kana ji? Sai na ce masu to ya ake ciki, yara na suka ce to su in ba a zasan ji za a yi tsakanin ta su za su je aikin wajajen nan a yanzu ka yara na
Ka ce musu, ka gaya musu abin da pastor ta ya faɗa.
Kana ji?
Ka gaya mata abin da pastor su ya faɗa cewa su manta. Ina jin ka.
Mu mutuwa ba abun da mun kama titi mun shiga gari ba.
Ma mutuwan
Your call credit has been exhausted and your call terminated.
Kana ji na, kidnapper? Ai ni Kana ji na, ka ce mutuwa, ni ma mutuwa alheri ne wurina.
Kana ji?
Believe me, in na mutu na san zan samu mulkin sama, alheri ne. Amma kai ne zaka mutu ka je wuta. To kana magana mutuwa, wa yake tsoron mutuwa?
Kana ji?
Ina jin ka, kidnapper.
Mun kamo kaftin, mun kamo komanda, ba abun
Ku ka kama kuma kama wane ne? Ka tambaya wane ne Reverend kana ji na, kidnapper? Kana ji na? Kana ji na, kidnapper? Kana gaya mu kai kun kama general. Ka san ni menene ni a cikin ruhani? Ka san Reverend Azaman? Ka san ni menene? To ni general ne, ni general ne na Yesu. Ni general ne na Ubangiji mai iko duka. Kana kira mun general, na rana general, kun kama general na ruwana. Na san ko general din, na san ko general din yana zina da wata. Na san ko yana zina sai ko ka kama ta.
Kana ji?
Na dai gaya maka saki ka manta da matan nan, in ba haka ba za ka mutu. Na baka kwana 3.
Sai sun mutu, sai sun mutu.
Kana ji na ko?
To za mu iya cewa mun kawo ƙarshen wannan rahoto dangane da abin da ya shafi tattaunawa wannan fasto da 'yan bindiga. Muna so mu ji ra'ayinku da me kuka fahimta dangane da wannan dogon tattaunawa da aka yi tsakanin wannan fasto ɗin. Domin kuwa kalamai biyu suka fi jan hankali a ciki. Kalamai na farko shine nuna cewa kuɗaɗen da suke samu a hannun al'umma baya yin albarka. Sakamakon kuɗaɗen akwai kaso na gwamnati a ciki, wanda dai kuma kun ji wannan guri. Menene tsammanin ku dangane da wannan magana? Shin abin da ɗan bindigan ya faɗa gaskiya ne dangane da cewa akwai kaso na gwamnati cikin wannan lamari? Domin ganin yadda abin ya ɗau lokaci ba a ɗauki kwakwaran matakin da ya dace ba? Wannan kam za mu so mu ji ra'ayinku game da shi.